Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya wallafar Aisha Sani Abdullahi. Tana komawa ciki kuwa, kafin ta ƙarasa shiryawa ta zauna ta ɗauko wayar ta rubuta, "Each time I look at you, I just smile to myself and think you are perfect the way you are. I love you so much, Ruhi, miss you." Tana gamawa ta tura wa Hakim, sannan ta tashi ta ci gaba da shirin tafiya nata office ɗin. Yana driving ya ji shigowar message, murmushi ya saki a zahiri ya ce, "Na san ba aikin kowa ba ne illa naki, Farha. Allah ya faranta miki kamar yadda kike faranta min. Kuma ni ma ya bani ikon faranta miki ko kwatankwacin sa ne." Daidai gate ɗin Imam Alhayat International School ya tsaya, wacce take babbar makaranta ce da ke cikin birnin Riyadh na yaran manyan Larabawa. Ya shigar da ita aka kai ta JSS3 bayan an yi mata interview, sannan ya dawo mota ya karanta saƙon da Farah ta yi masa. Reply ya yi mata da faɗin, "They say when love is real, it is never fades away. It just keep getting more and more stronger with me. You are so special to me, Hayati. Behind every successful man is a woman. My dear wife, I love you." Sannan ya ajiye wayar ya nufi office. Class ɗin maza daban na mata daban, so class ɗin su Rusul zallar mata ne. Tana zuwa ta saje da yaran Larabawa tamkar cikin su dama take. Kusa da wata Balarabiya Zara aka zaunar da ita. Kamar Rusul ɗin take za su iya sa'anni, ga surutu kamar su da. Sai an yi sallar azahar a can ƙarfe 3:30 suke tashi. Daidai lokacin ne Farha ma take barin ofis, don haka ta biyo ta ɗauko Rusul suka wuce gida. Suna zuwa gida suka yi wanka duka suka yi sallah sannan suka ci abinci. Bayan sun gama cin abinci Farha ta tashi ta ɗauko wani ƙaramin bowl da wata jaka. Ta zuba lalle sannan ta saka tafasasshen ruwa a kai kaɗan. Ta sa ƙwaiduwar ƙwai da man zaitun ta kaɗa su waje ɗaya ta juya. Rusul na kallo ta ga Farha na shafawa a fuska. Ta ce, "Anti, wannan me kike shafawa haka?" Ta ce, "Baby, gyaran fuska nake yi." Ta ce, "Idan na bari ƙananan ƙuraje za su fito su ɓata min fuska irin masu nacin nan. Shi yasa nake wannan haɗin duk sati, in na shafa ya ɗan yi minti 10 zuwa 15 sai in wanke shi kenan na yi maganin su." Farha ta faɗa tana gogawa. Rusul ta shagwaɓe ta ce, "Anti Farha, ni ma in shafa? Kin gani ma kar su fito min ko?" Farha ta ce, "Bari in gama baby, da kaina zan shafa miki. Ai yanzu komai tare za mu dinga yi tunda kin zama big girl." Rusul ta yi dariya sosai. Jid na dawowa gida ya tarar da Nisha kwance a falo shame-shame. Mira na mata fifita har lokacin kuka take yi. Mugu kawai. Allah ya saka min. Tana ganin Jid abin da ta faɗa kenan, ko kallon inda take bai yi ba. Ya saki wata irin dariyar mugunta ya nufi ɗaki. Gaba ɗaya ɗakin ƙarnin jini yake yi. Duk Nisha ta yi kace-kace da shi. Kasa zama ya yi, ya ɗauki kayansa ya tafi ɗakin Rusul ya saka. Sannan ya ce wa Mira ta sa a gyara ɗakin. Ficewa ya yi da ƙudurin yau komai zai faru sai ya ga Rusul. Yana zuwa ya shige gidan ko tsayawa bai yi ba. Mom ce kaɗai a zaune a falo, ya gaida ta ta amsa cikin fara'a. Ta ce, "A Majid, yau kai ne a gidan nan da yamma haka? In ce ko dai lafiya?" So saƙeya ya fara yana faɗin, "Lafiya kawai, na zo gaishe ku ne. Aiko gashi amman bata nan, ni kaɗai ce a gidan. Na kawo maka abinci?" Mom ta faɗa. Jid ya ce, "A'a mom, na ci a gida." Ta ce, "Okay, to madalla, ya makarantar? Ina ce dai komai na tafiya daidai ko? An fara shirin exam ko?" "Eh, alhamdulillah." Ci gaba da danna waya mom ta yi, shi ko so yake yayi magana amma ya gagara, har ya gaji ya gama zamansa ya tafi. Tun daga ranar kullum sai Jid ya je gida don duba ko Rusul na nan, amma ko wani abu da ya dangance ta bai taɓa gani ba. Ya kasa tambaya duk da cewa tun iyayen nasa ba su fahimci dalilin zuwansa ba har sun fahimta, amma sai suke nuna masa ba su gane komai ba, domin Small Daddy ya nemi alfarma akan kar wanda ya faɗa masa inda Rusul take ko zai kwana yana zuwa gidan nan. Ya ƙara zama muskili fiye da baya, gashi ya rame, kullum cikin tunani, bai da burin da ya wuce ya ga Rusul ko da ba za ta kula shi ba. A ransa yana jin cewa ganin ta zai sa ya samu sassaucin raɗaɗi da ƙunar da zuciyarsa ke yi masa. Haushi da tsanar kansa yake ji da ganin cewa shi ne silar komai, tunda shi ne ya sa Rusul ta haɗa shi da Nisha. Ashe ita ɗin ɓangare na rayuwata ne ban sani ba, ashe ganin ta kaɗai zai iya sawa hankali na ya kasance a kwance, wannan wace irin rayuwa ce? To ita ta damu da ni kamar yadda ni ma na damu da ita, ina take? Wani abu ne ya same ta? Ko kuwa ɓoye ta suka yi ta ce ba ta son gani na? Ba zai yiwu ba, ko ba komai ai ‘yar uwata ce, wallahi ba zai yiwu ba. Ya ƙarasa magana cikin ɗaga murya. A kullum kamar yadda ya ga rana haka yake ganin dare. Wani lokacin yana sumbatun nan yana kiran Rusul. Nisha ta fara sababin masifa, "Ai Rusul ba matarka bace yanzu, ka daina kira min sunan wata wawiya, in kana son ta me yasa ka tsane ta kuma ka sake ta?" Bai bari ta ƙarasa maganar ba sai saukan mari ta ji cikin fushi ya ce, Kar ki kuskura wallahi, in kika ƙara danganta ‘yar uwata da kalmar wawiya sai na mai da ke wawiya kuma mahaukaciyar gaske, mara tarbiyya kawai. Tun daga lokacin ya bar mata ɗakin, ya daina kwana a ciki, sai dai ya je ɗakin Rusul ya kulle kansa. In ko ya fito daga makaranta zai je can family house ɗinsu ne. Hankalinta ya tashi sosai dan ɗan sake mata da kulatan da yake yi ma ya daina, ya fita harkar ta gaba ɗaya. Ganinsa ma ya fara yi mata wahala. Gajiya ta yi ta je ta bashi haƙuri tana kuka. Tun daga ranar kuwa duk wani rawar kai da iya yi ta ajiye su a gefe ta yi sanyi. Ji ta yi ita ma tana jin tausayin Jid ɗin, musamman yanda ya canja. Da kansa yake faɗa mata an hana shi ganin Rusul kuma bai san me yake damunta ba. Ko ma ba ta da lafiya ne tun da gashi yanzu ba ta zuwa makaranta. Haƙuri take bashi tare da faɗin insha Allah Rusul na lafiya a duk inda take ma. Duk da tana jin kishi da Rusul, amma ta san ba ta da mafitar da ya zarce ta dinga lallaɓa shi, shine kawai kwanciyar hankalinta a gidan nan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, suna zaune ba yabo ba fallasa. Jid na ɗan sake mata amma ba yanda take buƙata ba. A ɓangaren Rusul barci take, amma banda tunanin Jid babu abin da take yi. Wata irin duniya ta faɗa wadda a zahiri banda murmushi babu abin da fuskar ta ke bayyanarwa, tamkar a lokacin hakan ke faruwa. Farkawa ta yi tana sake-sake a zuciyarta, na manta abubuwa da dama da suka danganci Black Black, amma na kasa mantawa da wannan, na rasa dalilin hakan. Kullum barci ko ina zaune a zahiri sai hakan ya zo min. Ƙila ma shi yana can suna soyayya da nisharsa ya manta da ni. Tsaki ta yi ta tashi ta je ta wanke fuskarta, sannan ta ci gaba da barcinta. Washe garin weekend ne babu makaranta, kuma Farha ba ta zuwa office Saturday and Sunday. Fitowar Rusul ta yi daga ɗaki tana so sa kai ta ce, "Anti Farha, wallahi amosani ya dame ni, gashi kaina sai ƙaiƙayi yake." Farha ta ce, "Baby, amosani kuma ya aka yi hakan ta kasance? Na ga duk sati 2 muke wanke kai ko? Je ki cire kaya ki sa na wanka, ina zuwa." Lalle ta ɗauko ta kwaɓa da ruwa sannan ta fara tsaga gashin kanta da kibiya. Tana bi tana shafe mata lungu da saƙo. Ta saka leda ta rufe mata. Ta ce, "Kina ji ko? Ko kin bar nan idan kina haka duk ƙarshen wata, insha Allah amosani ba zai taɓa zama a kanki ba, ballantana ma ya dame ki." Rusul ta ce, "Ai kuwa na huta, sai kai yayi ta min ƙaiƙayi." Majid kuwa ranar Nisha ce ta ingiza shi akan cewa su je gida su tambayi Momi inda Rusul take sai su je su ganta. Haka ya ɗauke ta suka je gidan. Suna zuwa Nisha ta ce, "Mom, wai ina Rusul ne? Ko makaranta fa ta daina zuwa bana ganin ta." Mom ta ce, "Rusul kuma a gidan nan? Ni kaina ban da masaniya, sai dai ku tambayi Small Daddy." Tana faɗa Majid suka haɗa idanu da Small Daddy, tuni ya kautar da kansa ƙasa. Nisha matar ta ji an ce Small Daddy baki ya mutu, ta kasa ƙara furta wata maganar. Bayan shekara 4, Majid ya kammala karatunsa na secondary har ya yi private university ya haɗa digiri ɗinsa a cikin shekaru 3 cif. Nisha ma ta kammala secondary amma bata ci gaba ba. Ta ce ita ba za ta wani ci gaba da karatu ta sha wahala ba. Babu wanda ya takura mata kan cewa lallai sai ta yi, tunda hakan shine zaɓinta, a bar ta kawai ta zauna cewar dadinta. Jid ya ƙara girma sosai, ya fara aiki a kamfaninsu. Duk shekarun nan da suka shuɗe ya gagara mantawa da Rusul, kamar yadda ita ma ta gagara mantawa da kisses ɗin da ya yi mata. A duk lokacin da ta tuna hakan, takan ji cewa tana matuƙar buƙatar ganinsa. Sun tashi a ofis misalin ƙarfe 5 daidai. Big Daddy ya bashi saƙo ya kai gida domin shi da Small Daddy za su je unguwa, ba za su koma da wuri ba. Tun daga ƙofar falo ya fara jiyo ƙamshin da bai saba ji ba a gidan, zuciyarsa ce ta fara kwaɗaita masa son ƙamshin, bai san lokacin da ya rufe idanu yana shaƙar ƙamshin ba. Sai da ya tsaya wajen minti guda kafin ya buɗe ido ya ci gaba da shiga cikin falon. Abin da idanunsa suka fara yi masa tozali da shi ne ya burkita shi. Wata kyakkyawar budurwa ce zaune, daga hannayenta har kafafuwanta an yi musu fulawa da jan lalle wanda ya ƙara fito da farar fatarta da ke sheƙi. Sanye take da riga da skirt na leshi fari mai adon golden, duk da kasancewar ba su matse ta ba, kuma a zaune take, amma yanayin yadda kayan ya zauna a jikinta ya sa shi bayyanar da dirin jikinta. Fuskar ta babu kwalliya sam-sam, sai kwalli da kuma glass wanda ya zame mata wajibin sanyawa. Riƙe take da waya tana chatting, banda murmushi babu abin da ke bayyana a fuskarta. Ya kasa motsawa gaba ɗaya, hankalinsa ya mai da shi gare ta. Ita kuwa bata ma san da shigowarsa ba, ballantana tsayuwarsa. Tsabar kallo bai san lokacin da ya yarda saƙon da ke hannunsa ƙasa ba, daidai lokacin da Ammi ta fito daga ɗaki. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kanta ta kalli Rusul da ta ƙura wa Jid kallo ita ma, kamar yadda yake kallonta. Ammi ta ce, "Daughter, ɗauki mayafinki ki rufe jikinki. Ki kuma wuce ki shige ɗakinki, ina zuwa." Tashi Rusul ta yi ta sunkuyar da kai ta shige ciki. Ƙoƙarin bin Jid ya fara yi, shi ma zai shiga ɗakin. Cikin tsawa Ammi ta ce, "Kai, ina za ka je?"
Ina ce saƙo ka zo kawowa kuma ka kawo. To aya, binan ka fice cikin gidan nan, kar ka kuskura ka shiga wani waje banda wannan falon. Ji yayi kamar zai yi kuka, nan da nan idanuwansa suka cicciko. Yanzu da gaske ne ba za a bar shi ko magana yayi da Rusul ba? Dama duka shekarun nan tana nan amma aka hana shi ganin ta? A zahiri ya ce, Ammi, Rusul ce zan mata magana, don Allah ki bar ni in ganta. Cikin ɓacin rai ta ce, ƙwarai kuwa Rusul ce, amma ganinta da yi mata magana kuma ba za ka yi ba. Kama sa a ranka cewa ba za ka ƙara ganinta daga yau ba, kamar yadda tsawon shekaru baka ganta ba. Yau ya zama ƙaddara wanda Ubangiji ya sa sai ka ganta. Amma daga yau ɗin nan ka cire rai ko tunanin haka. Na faɗa maka kawai ka tafi gidanka. Ta faɗa tana shigewa ciki, fita ya yi waje ya zauna ya yi tagumi cikin mota. Ya ma kasa driving ɗin, kawai idanunsa ne suka ƙara bayyanar masa yadda Rusul ta girma ta ƙara kyau. A da kawai yana jin kewar ganinta ne, amma a yau ji yayi ita ce kaɗai irin matar da yake so, yake kuma ƙauna, yake da burin kasancewa da ita. Ita kuwa tunda ta gan shi gabanta ke faɗuwa, tana shiga ɗaki ta fara kuka. Ammi na zuwa ta ce, "Daughter, kuka kuma? Menene na kukan kuma? Ko ba kya son ganin sa ne?" Rusul ta ce, "A'a Ammi, ni ma ban san me yasa ni kuka ba. Na daina, na share hawayen." Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Ammi ta ce, "To kin san dai bana son kukan nan naki ko ki daina. Tun kafin Farha da Mom su dawo gidan nan su ga kina yi, kin ji?" Murmushi ta yi wanda ya bayyanar da haƙoran makan da ke bakinta ta ce, "To Ammi, ni kan ma wani novel nake karantawa. Anti Farha ce ta tura min shi ta WhatsApp. Ƙawarta ce mai rubutawa. Wallahi Ammi baki jin da littafin yayi daɗi ba." Ammi ta taɓe baki ta ce, "Ke ma kin shiga sahun masharmantan yaran da ba su da aiki sai karatun baɗala da shirme ko? Aiko zan ƙwace wayar nan, kalan ki je ki lalata tarbiyyar ki a banza ko?" Cikin shagwaɓa Rusul ta ce, "A'a wallahi Ammi, wanda nake karantawa ba irin nasu ba ne fa. Ko ke zaki so ki karanta? Ga abin dariya, ga abin tausayi, ga kuma abubuwan ƙaruwa sosai a ciki. Ba za ki taɓa karanta littafin ta ba tare da kin ƙaru da wani abu mai muhimmanci a ciki ba. Yanzu Allah Allah nake na ci gaba da sauran season 3 da 4 ɗin. Littafin nan yayi daɗi sosai wallahi. Gashi wani irin salo ta tafi da shi. Ina son jarumar labarin sosai, da a ce zan ganta sai na roƙi alfarmar mu yi ƙawance. Kuma saboda muhimmancin abubuwan da ke ciki, Anti Farha ta sa ta mai da shi free novel yanda kowa zai karanta kuma ya ƙaru." Gyaran murya Ammi ta yi kafin ta ce, "Oh, aiko tabbas na yarda wannan littafi ya haɗu iya haɗuwa. Tunda har kika ce min ƙawar Farha ce ta rubuta kuma ta baki ki karanta, ni ma a tura min, insha Allah zan zauna in karanta tsaf, ba za a yi wannan tafiya babu ni ba. Ai wannan shine irin littafin da ake buƙata ana karantawa ana ƙaruwa da abubuwa a kuma nishaɗantu. Ba wanda za a yi ta karatu babu amfani ba. Gwanda komai za ka yi a rayuwa, ka yi mai amfani ya amfane ka sannan ya amfani al'umma." Rusul ta ce, "Aiko na tabbatar za ki ji daɗinsa sosai Amina, yanzu kuwa zan tura miki." Ta ƙarasa magana tana ɗaukan wayar Ammi. Ammi ta fita tana faɗin, "In kin tura ki kawo min wayar tawa." Shi ko jan motar ya fara yi kawai jiki babu ƙwari, yana shiga gida ya kwanta akan kujera tare da dafe kansa. Nisha ta taho cikin sauri da ruwa a cikin kofi a hannunta ta ce, "Welcome baby, ya na ganka haka, lafiya kuwa?" Cikin wani irin voice ya ce, "Rusul ta dawo." Gaban Nisha ne yayi wani irin mummunan faɗuwa, nan take glass cup ɗin da ke hannunta ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Ruwan ma ya zube a wurin. Ɗagowa ya kalle ta a hasale ya ce, "Me haka? Lafiyar ki kuwa? Baki ga abin da kika yi ba ne? Wannan wani irin sakarci ne?" Jikinta ne ya fara rawa da sauri, ta ɗauko tsintsiya da faka ta fara tattarawa. Ta ce, "Sorry dan Allah." Ko kula ta bai yi ba, ya gyara kwanciyarsa yana kallon sama. Da sauri ta je ta zubar ta dawo tana faɗin, "Baby, da gaske Rusul ta dawo? To da ina ta je? Anya kuwa ba aljana ka gani ba?" Wani irin kallo ya yi mata sai da ta razana ta saukar da idonta ƙasa da sauri. Ya ce, "Ni da ‘yar uwata zaki ce aljana na gani? To na faɗa miki ta dawo. To amma me yasa na ga yanayinka wani iri, ranka a ɓace? Ko kun yi faɗa ne?" Nisha ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, "Ni ɗanki ne ko da zaki sa ni a gaba kina min waɗannan tambayoyin? Ki ɓace min da gani a nan wurin tun kafin na mauje ki, stupid kawai." Ya ƙarasa magana yana tashi ya shige ɗaki. Wayarta ta ɗauko ta danna kiran mominta ta fara kuka. Momi ta ce, "Nisha, lafiya kuwa? Menene haka yake faruwa kike kuka?" Cikin kuka Nisha ta ce, "Momi, Rusul ta dawo. Kuma Jid ya zo gida ransa a ɓace. Momi kenan yanzu za ta sa ya sake ni ya kore ni a gidan nan. Na shiga uku. Momi, wallahi ina son sa. Ni zan mutu idan aka raba ni da shi." Momi ta ce, "Dallaye min shiru, sai ka ce ba jini na bace ke. Akan wata ƴa mace zaki sa wa kanki damuwa? Ba boka ba malam, da maganin mata kaɗai muke aiki.
To me mazan suke so da mace banda kasancewa da ita? Ai shine burinsu kawai, kuma shine ke ƙara danƙon soyayya ya rufe musu idanu su kasa kallon kowa. Ban ga namijin da zai wulaƙanta ni ba, bare kuma 'yata ta ciki na. Ni ban ga abin damuwa a nan ba, da har zaki zauna kina zub da hawaye akan wata banzar yarinya wacce na tabbatar ko wadatacciyar lafiya ba ta da ita. Ballantana har namiji ya so kasancewa da ita. Yanzu zan aiko driver ya kawo miki wani zobe da kuma wasu magunguna ki sha. Akwai wani kwaɗo mai taken tauraruwar mata, shi kada ki taɓa cinsa har sai kin tabbatar kuna tare. Domin idan har kika ci baya nan to akwai matsala. Ko kuma ki tabbatar kin zuba masa abinci shi ma ya ci kafin ke ki ci. Yanzu ki je ki zaɓo ƙananan kaya masu kyau. Don tun yau za a fara toshe ƙofar yadda ba Rusul ba ko sunan wata ‘ya mace ba zai so ƙara ji ba, balle kuma kiran sunanta. Share hawaye Nisha tai tana faɗin, "Thank you, mom, yanzun nan zan dubo su insha Allah." Mommy ta ce, "Ko ma ki bari har kayan zan ba da a kawo miki kala shida. Jiya Hamida ta kawo min su guda 12, zan raba mana kawai tunda na san za su yi miki." Daga haka suka kashe wayar, tuni ta je ta yi wanka, driver ya kawo mata saƙon, duk ta bi ta sha magungunan, sanin ta ajiye sauran kwaɗon. Ta ɗauka ta je kicin da shi ta zuba a cikin food flask ɗin Jid, ta juya sannan ita ma ta ci. Ta ce, "Yau ai zan baka mamaki, dama ni kullum sai dai in kawo kaina gare ka, yau kuwa da kanka zaka zo inda nake insha Allah. Ba kai ba Rusul har abada, ba za ka ƙara maganar ta ba ma." Dan duk yanda aka yi, su daɗi ne suka yi masa masifa ko kuma wani abu a kanta, can dai ta matse maka, ta ƙarasa magana tana tafiya ɗaki. Ko sallar magariba ba ta yi ba, ta sa kayan da momi ta aiko mata, pink ɗin riga ce kusan rabin ƙirji a waje, kuma daidai ƙasan ƙirjin tsayin rigar ya ƙare. Irin mai hannu ɗayan nan ce a gefe, sai wando, shi ba wando ba, shi ba pant ba. Sai igiya ta gefe da gefe kawai da ake ɗaurewa. Ta shafa hodar jambaki da turare, takalmi kuwa mai tudu ta sanya. Tana jin dawowarsa ta fita, tana tafiya tana rangwada. Shi kuwa Jid kallo ɗaya ya mata ya kautar da kai. A zuciyarsa ya ce, "Mata na inda suke, amma wannan kam ni da mata maza aka haɗa ni wallahi." Kicin ta nufa ta ɗauko masa abinci ta fito, tana ƙara karya jiki kamar za ta ɓalle. Cikin maƙe murya ta ce, "Baby, dining area zan kai ko kuma a nan zan kawo maka kan carpet ɗin?" Bai kula ta ba, da kanta ta zo ta ajiye masa akan carpet ɗin ta juya za ta tafi, da gangan ta bige ƙafarsa ta faɗi. A tunaninta zai tare ta, shi ko motsawa bai yi ba. Ƙaramin tsaki ta yi a zuciyarta, sanin ta zauna a gefen gado tana faɗin, "Za ka zo ka same ni, na tabbatar kana cin abincin nan hankalinka zai dawo gare ni wallahi." Ko buɗe abincin bai yi ba domin baya son cin komai. Shiga ɗaki ya yi don takaici yana kallonta, bai san lokacin da ya sake wani irin murmushin takaici ba. Ya kwanta a gefe, duk a tunaninta zai janyo ta gare shi. Kusan mintuna 20 idonsa biyu, amma banda danna waya yana sakin tsaki babu abin da yake yi. Gajiya ta yi ta matsa kusa da shi, shi kuma ya matsa gefe, haka ta ƙara matsowa. Yana ƙara matsawa tana ƙara matsowa sai ka ce wata mayya. Hankaɗa ta ƙasa yana tashi, ya ce, "Ina tunanin yau ƙwaƙwalwarki ta samu matsala ko?" Cikin muryar kuka take faɗin, "Don Allah ka taimake ni, baka san halin da nake ciki ba ne ko? Wallahi sai Allah ya saka min abin da kake min." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin zuwa gare shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Biki mai aure a gida na ya zamkin tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.